Mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai Allah yake cewa, hadisul qudsi ne, yake cewa na yi rashin lafiya, ya kai bawa na, baka je ka ga yadda ni ba. Sai bawa ce, ya Ubangiji, ya za in je in ga yadda kai bayan kai ne Allah, ubangijin halittu, ubangijin kowa da kowa? Sai Allah ya ce da kai, bawa na wane da ya rashin lafiya, ai baka je ka gaishe shi ba. Wanda da ka je ka gaishe shi ɗin nan, ai da ka same ni a wurin, da ka samu ma'ana rahama Ubangiji da gafara Allah a wurin. Kenan da ka je ka ciyar da wancan da kai ganin sa din gashi din can bai da lafiya, bai ma na, to ba kasuwa zai yi ba, ba za su yi kasuwa ba, ba wani aiki da za a sa su su yi a ba su wani abu na falala. Dole za su ci daga falalar Ubangiji ne, daga mu abin da Allah ya ni'imta mu da shi ne. Da ka je ka ciyar da wancan na ƙasashen ko wancan mara hankalin, ai da ka sami yadda Ubangiji a wurin. Kwangilan nan taka da ta makale ba ta yiwu ba, ka je ka yi ka gani mana, je ka ciyar da dabbobi mana. Akwai dan uwana Barista Salisu da mama, sai ka biyan tun da na ambaci sunanka. Sai na je na gan shi ya sai wani abu irin wanda suke sa tsaba da ruwa, tsuntsaye na zuwa da sassafe, za ga su masu kyau, tsuntsaye na za suna ci. Nace na ka saba? Yace oda yi. To irin wannan Barista Sani Suleiman Goron Namaye, irin wannan in ka riƙe wannan, akwai na design na zamani, akwai wanda zaka je ka aje kasko da ruwa da abinci su ci na tsuntsaye da sauransu. Duk wannan ka ku taɓa wasa da wannan sirrin azimin fa. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi ita yake cewa, ba Allah yake cewa da bawan sai ce, na samu rashin abinci, na ji yunwa, baka ciyar da ni ba. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, ya zan ciyar da kai bayan kai ne ubangijin kowa da komai, kai ne Allah? Sai ce, ai bawa na wani ba da abin da zai ci, da ka ciyar da shi, ai da ka same ni a wurin. Da ka ciyar da wannan bawa na Allah, ai da ka samu lada da yadda Ubangiji da biyan bukatocinka cikin sauƙi. Gida ne baka da, Allah zai baka. Jari ne ba, a aiki da ke ta nema ka rasa, ka baka gane karatu ne, da Allah. Miji da kika rasa, da Allah. Ko menene, rashin lafiya ne, akai abu bai yi, je kai da Allah kawai, kai kun fa kun je kai, je ki ka da kyakkyawan niyya. Kar kai dan riya, kai dan Allah, kai dan neman yadda Ubangiji. Innamal a'malu binniyat. Hadisi ina ganin zan rufe da abu guda ɗaya da zan faɗa. Ina ganin kamar abubuwa uku ne hadisi ya zo da su, da yake kawai wani lokaci malamai in suna karatu abin ko bijiro musu yake yi. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala hadisi nake cewa, ya kai bawa na, na samu rashin, za a ce rashin sutura, so baka tufatar da ni ba. Sai ce, ya Ubangiji, ai kai ne Allah, kai ne Ubangiji, ta ya zan tufatar da kai? Sai ce, ga bawa na ce ya samu tsiraici, ya samu ana rashin sutura, baya da kayan da zai sa, da ka tufatar da shi, ai da ka same ni a wurin, ai da ka same ni a wurin. Ka je ka ɗauki sutura, ka duba wani, ka ga an shiga sahun sallah ne, kaga kayan shi duk sun daddare, sun yage, sun koɗe, duk kai dai gashi nan dai. Ka ce ba Allah zo, sai ka je ka ɗauko wasu ka ba da. Ana so mina sunna, duk lokacin da kai sabon kaya, ka ɗauki guda ɗaya daga cikin tsoho ko fiye ka ba wasu. Ana so, haka ake so, shine tabbata mana sunna. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima ka ɗinka wani sabo guda ɗaya, to je ka ɗauki wani daga cikin wanda ake sai ka ba wani, ka ba wani. Yadda ka suturta shi, sai Allah ya suturta ka. Man satara musliman, duk wanda ya rufa ma dan uwan shi musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri. Rufin asirin nan na magana ne, ka gan shi yana yin wani abu ba daidai ba ne, ko kuma abin da ka je ka yaɗa shi, ka tona mai asiri, sai ka rufa mishi, sai Allah. Duk wanda suke ƙoƙarin yaɗa ɓanna, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, lalle wanda suke ƙoƙarin yaɗa alfasha ga wanda suka yi imani, ga mutanen arziki, wallahi suna da azaba mai raɗaɗi, kuma Allah ya la'ance su.